Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Yaya, dama ina so in tambaye ka.
To.
Jiya na ji kuna wata magana da Abba, na ji kana cewa wai ko za ka tafi ko me, ni dai ban ma fahimci zancen ba.
Allah sarki. Ƙanwata ta kaina kenan. Ke kuma abin da ya sa a ranki kenan.
To ai tun jiya nake ta tunanin abin, shi yasa na ce bari in tambaye ka in ji.
Gaskiya ne, a jiyan da na cewa Abba, da yardar mai kowa tun da an buɗe Gamborun Ngala, zan iya komawa daga nan zuwa kowane lokaci. Amma kuma bai kamata ki sa damuwa a ranki ba, like abun kamar ya soma damun ki, kin gane. Duk dai inda zan tafi da yardar Allah mai kowa ba zan taɓa mantawa da ke ba. Ga kuma Malam, ga Umma. Ai ba zan taɓa mantawa da halaccin da kuka mun a rayuwa ba.
Haka ne. To amma ni abu ɗaya nake tsoro. Kar ka je ka tafi ka manta da ni.
Na miki alƙawari da yardar Allah mai kowa, ko da a ce na koma Gamboru, a ƙaddara ma a ce na koma Gamboru da rayuwa gaba ɗaya. To insha Allahu zan dawo gare ki, kuma ba zan taɓa mantawa da ke ba.
To Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah, godiya nake sosai, haka nake so. Ban san ki sa damuwa a ranki please. Idan kika sa damuwa a ranki ni kaina abun zai dame ni. Ina fatan kin gane.
To shikenan, yanzu yaushe ka sa ranar tafiyar?
Tafiyar dai gaskiya tana nan dab, duk da dai ban sa lokaci ba. Amma kuma ki sa a ranki cewa kamar yanzu ne.
To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah ƙanwata ta kaina. Amin, godiya nake sosai da addu'o'inki gare ni.
To amma fa ina ƙara jaddada maka ni dai kar ka tafi ka manta da ni.
Ke dai kada ki manta, alƙawari fa na miki ni ma kuma ko?
To shikenan.
Ah, cool your mind. So ni zan fita, idan Malam ya shigo ki gaishe mun da shi kasancewar tun da safe.
To shikenan.
Ba mu ma haɗuwa bare mu gaisa.
Hijira, ku ji labarin hijirata.
To ba damuwa.
Abokina, ina so in yi wa garinmu waƙa. Kasancewar ba a jima da buɗe garin ba. Ya kamata in kasance na farko a cikin matasan da suka yi hijira kuma a ce shi wa Gamboru waƙa. Gaskiya ina da burin haka a raina.
Mutumina, to wannan ai abu ne mai sauƙi. Tunda shi abu da kake ganin sa ai ba wanda aka haifa da iyawa.
Haka ne.
Kowa da kake ganin sa a duniya yake koya kuma a duniya yake barin sa. Kawai dai abin da muke so mutanen mu su dinga sa rai a ciki. In aka ce yau ina son yin abu, to in sa a raina Allah zai taimake ni na yi shi. To in dai da addu'a da komai zaka ga abin ya tafi sensible kana yin shi. Mu ma da haka muka fara, lokacin da muna yi mutane ganin mu suke mahaukata shashashai, ba za mu yi ba ko kuma ba za a san mu ba. Kamar waɗannan yaran ne su Hamisu Breaker da su Garzali Miko da wannan yaron Kawu Ɗan Sarki. Duk in suka gaya ma tarihin rayuwarsu, su ma haka suka dinga yi kamar ba za su yi ba. Amma yau gashi maganar su ake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau gashi ana zancen su a duniya kuma duniya ta san da su. Kawai ka sa a ranka wannan abu ne in Allah ya yarda kamar an yi shi an gama. Kawai shi ne.
Gaskiya na sa a raina kamun dai na koma sai na yi wa Gamboru waƙa insha Allahu Rabbi.
Wannan lafiya lau.
Amma fa na ji aka ce akwai wahala gaskiya.
Babu wani abu mai wahala a wurin ɗan adam sai abin da ya sa wa zuciyarsa mai wahala ne.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne ka sa shi ɗan kaɗan ne, kamar yau ne Kamar ka yi shi ka gama, in Allah ya taimake ka sai ka ji an waye gari wata rana kai kaɗai ake zance. Yanzu ka ganni hakan nan yanda na fito can na nufa.
Studio ke.
Eh, amma za ka iya zuwa ko mi waya da kai ko ka same ni a can, duk abun ba zai gagare mu ba.
Gaskiya ne.
To amma magana ta gaskiya, an ka sa a ranka za ka yi, za ka yi shi. Shine kawai abin da amma magana wani akwai wahala ko wani abu. Ai faɗa ce kawai ta mutane, mutumi na.
To yanzu in na shirya kenan ya za a yi? Ina dai tare za mu je ba.
Ko tare muka tafi ko a can za ka iya samu na, tun daga waya ba zai gagara ba. In muka yi waya ko in samu a zo a taho min da kai kawai ka zo ka same ni a studio saboda ayyuka sun ɗan yawa kwana biyu sai mu abin da.
A rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.
Ya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Ya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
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 Ɗan ƙwarai, ɗan ƙwarai.
Yau Gomboro za na je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai. Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Muhammad ne naku mai rawa da bazarku. MO Kocha na taho domin in gaishe ku. Kuna da karamci kara Allah ne ya baku. Gomboro akwai kasuwanci kula da mutane.
Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Kowa da garinsa ni maganawa. Garin Gomboro ya zamo ɗan baiwa. Muna da dubun malamanmu masu ƙwarewa. Har ma da sarakuna muna shanawa.
Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Gomboro garinmu ne muna yin noma, muna kiwo garinmu ai ba dama. Wasannin gargajiya muna yi muma, muna kula da dukkan al'adarmu.
Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Gomboro matattara ta saukar baƙi ce, idan baƙo ya zo garin ai ya dace. Akwai daɗin zama don ko ‘yar baiwa ce, garin Gomboro ya zamo zaɓina.
Yau Gambori za ya je domin gai da masoya mata maza, Muhammad ne na kuɗin ƙwarai.
Bayan na yi wa Gamboru waƙa, ba jimawa na shigo Gamboru.
Ah, hello, Muhammad. Ka kai sa gida? To, lallai hanya ta kyau sosai kuwa. Wallahi na ɗan yi nisa ne, Fatima ce take gaya min cewa ai ka tafi ma tun ɗazu, ni kuma wata unguwa je ban zaci zan jima haka ba. To shi ne take gaya min kaji, ashe ka ji gidan ma eh. To ya ƴan uwan naka ya manyan? To Allah da ya tsare, eh Allah ya tsare. Eh to Allah ya albarka. Eh sai na ji ka. To madalla. Eh zan gaya musu ai ka ma isa. Ko kun yi waya da su ne? To shikenan.
Komai daga Allah ne bayan hijira.
Eh na gode, to madalla. Yawwa.
Wayonin
Na wuni malam.
A'a, lafiya lau. Ina gajiya.
Lafiya, lafiya lau ya gida.
Ya babun naka?
Alhamdulillah.
Ya ƴan uwan fa?
Suna nan lafiya malam.
To madalla. Idan ka je ka ce ina gaishe shi.
Ta shikenan.
Ka ce ka gamu da ni ina ƙofar gida a zaune ka ma gaishe na ce shi ma ina gaishe shi.
Shikenan za su ji in Allah ya yarda.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Wannan yaron Muhammad dai ɗan mutan Gamboru Ngala ya tafi. Kuma na gaya muku wannan gari shine silar arziki na.
Haka ne.
Da shi na auro ki, da shi Allah ya bani rabanki, duk da wannan arzikin garin. To ya tafi.
Gaskiya ne wannan.
Saboda ni duk mutumin da yake Gamboru Ngala amana ta ne. Duk inda na gan shi sai na amince masa, sai kuma na taimake shi. Domin nan garin shine silar arziki na. Kin gane ko? To ya tafi gida mun waya da shi kamar da ya ce min yawa da Fatima ya isa lafiya. Duk da dai na yi nisa sanda ya tafi.
Ya. Har ya sauka kenan.
Eh ya sauka. Saboda ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara zumunci. Allah kuma shi san abin da za yi Sake faruwa nan gaba. Amma ku sani tunda an samu zaman lafiya a garin nan yadda ya kamata, an ce akwai tsaro sosai yanzu. An ce Allah da wani abu ba zai sake faruwa ba sai dai ranar gobe kiyama a gurin. Kamar yadda a farko ne adda na ce garin sai an tashi kiyama da shi in Allah da. To saboda ni ina sa rai in ta kama sun sake koma garin nan, ko da ban zauna ba in dinga kaiwa ina kawowa. Duk da dai girma ya kama ni, ya kamata tafiyar in dinga haƙura da ita.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan sai in ce kawai Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci, duk wata kabila ko duk wani yare in dai musulmi ne to Allah ya haɗa kansu.
Amin amin.
Me zaki ce?
Gaskiya ne wannan. Ya sauka lahiya kun yawa da shi ya sauka lahiya, to Allah ka tsare. Wallahi da tahiyar tashi ce ma duk sai a hankali. Ya riga an saba.
Eh.
Wallahi ba mu jin daɗi.
Ai da mu kutse kuke yin sabo ne da ku wallahi.
Na wannan in kamar zai shigo.
Ni ba wani abu nake ji daman ni na saba, ni ba wani abu da kawai ya tafi shikenan, ni ba wani abu.
Wallahi.
Abba ai kai namiji ne.
Eh ƙwarai kuwa. Ke da ma ban da jiki jin tafiyar. Ko yan raina hankali. Eh to Allah kyauta. Abin dai.
A lokacin na rabu da Kano kenan da zama a zaune Gamboro. Kuma zuwa ne wanda zan iya ce ma na har abada. Wanda dama jira ce ta kai Kano.
Allah sarki, ka ci gaba da jajircewa. Wata rana za ka kai inda baka yi tsammani. Ina roƙa ma Allah ya kare ka.
Amin ya Allah.
Ɗaukaka ka.
Amin.
Dan darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To, na gode sosai abokina. Kai ma ina roƙa ma Allah madaukin sarki ya baka nasara cikin dukkan al'amuranka na rayuwa.
Amin, amin summa.
Sannan ya kare ka cikin kariyar sa duk inda za ka kasance a rayuwa.
Amin, amin.
A gode sosai da ziyarar da ka kawo mun. Ka dai ji yanda labarina ya kasance.
Gaskiya. Wata rana zan zo sabida na ji ƙarashin labari.
To ba matsala, na gode sosai.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Assalamu alaikum. Ɗaukacin masoyanmu da ke birnin Maiduguri, birnin Shehu. Sunana Muhammad Inkiya M. Okocha, producer Rayuwa Bayan Hijira, sannan director Rayuwa Bayan Hijira. A madadin artist ɗinmu da kuma masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, ina miƙa saƙon jaje ga 'yan uwa da abokan arziki da ibtila'i ya faru da su a birnin Maiduguri, da ibtila'in gobara ya faru da su a nan Monday Market a satin da ta gabata. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya maida kowa da kowa da alkhairi, sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kafara ne a gare su. Muna kuma roƙon Allah ya kiyaye gaba. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Hijira, ku ji labarin hijira ta. Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Yawa, dama kai nake nema. Ina so mu haɗu. Saboda tunda na dawo daga tafiya, ina so mu zauna mu yi wata magana ne da kai. Kuma na je na tarar da gurin shayinka a rufe. Kuma alamu na nuna cewa gurin nan ya don kwan biyu da rufewa. Wai me yake faruwa ne?
Gaskiya haka ne yaya. Ka je wajena baka same ni ba. Kuma ni ban ma san cewa ka dawo ba. Saboda yanzu haka ma daga aiki nake, jari ya riga da ya karye. Yanzu haka ta boda nake ina kai kaya ina zuwa. Magana dai ta gaskiya, jari kuɗin da ka bani ya riga da ya ƙare, to dama na karɓa. Ya karye, na sake karɓa, ka sake bani. To yanzu gaskiya ina jin kunya in zo in ce zan roƙe ka ka bani kuɗi. Da yake ban ma san ka dawo ba ma tukunna ba. Shi yasa ban sake tuntuɓar ka ko ta waya ban neme ka ba. Gaskiya yaya, yanzu al'amari komai ya riga da ya cakuɗe. Gaskiya yanzu dole sai mun fita kafin mu dan samu abin da za mu sa a bakin mu.
To a rayuwa akwai kaddara.
Haka ne yaya.
Dan na baka na kuma baka, wannan ba wani abu bane.
Haka ne yaya.
Saboda ai kai kanina ne.
Haka ne.
Kuma amana aka bar mun.
Haka ne yaya.
To yanzu me kake so in ma? Wanda zan iya taimakan ka da shi. Saboda ni in na tafi gaskiya ban san lokacin da zan zo.
Gaskiya ni dai ina so a siya min a daidaita sahu. Dan insha Allahu zan kula da shi. In Allah ya yarda.
To, na ji zan siya ma a daidaita sahu ban ki ba. Amma ka sani in ka kula ma kanka, in ba ka kula ma kanka. Kuma wannan ya zama shine na farko, ya zama shine na ƙarshe. Da haka ka tashi ka bani guri.
Na ji, na gode, kuma Allah ya ƙara arziki, kuma Allah ya ƙara rufin asiri. Eh, na gode sosai yaya. Allah bar zumunci.
Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.
Walid, ka ce baka san inda Hajiya ta tayi ba?
Wallahi ban san yadda ba, ni tun ɗazu na zo na ta jiran ta bata zo ba, dan ni yanzu haka yunwa nake ji wallahi.
Lalaci ya kai lalaci. Ita yanzu Jummai haka za ta yi mu? Har za ta fita ta je anguwa ma ba da sani na ba? Eh, abu kafin hijira ba haka muke da ita ba, yanzu ta canza mu. Ni ga na ga ta kaina. A'a, Walid, wani takarda nake gani wancan? Doko mun da an gani. A'a, ka ce ma yunwa kake ji ko? To, ko ka je ka samu abin da za ka ci. Ko je ka samu abin da za ka ci.
Ba daɗin tunawa.
Na gaji da zama da kai, ba zan iya ba. Na tafi inda ba wanda ya san ni sai Allah. Na barka da Walid ka kula da shi.
Na tafi ta shi saboda bashi da shi.
Ka kawo da za a dafa da rabonka, to ko an dafa ma ba ka da rabo a cikin gidan nan. Ka ƙi ka je ka yi nema. Kullum a cikin kana tsammanin nesa. Ka ƙi ka fita ka je ka nema, ga faskare, ga ibar ruwa, ga wanki da guga, ga ɗinkin takalmi, ga gadi. Ka ƙi, ga zamanin nan na a daidaita sahu, ka ƙi zuwa ka je ka fara aikin komai, sai dai in ciyar da kai. To na gaji. Tun da aka hijira aka zo mai gida ba tsina na mun abin da kai mun ba kai mun komai, ba ka da amfani.
Na tafi ta shi saboda bashi da shi. Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Hijira, ku ji labarin hijirata. Komai daga Allah ne a rayuwa bayan hijira. Wayonin masoyana, ku ji labarin hijirata.